Rahotanni daga jihar Tilaberi sun yi nuni da cewa tun daga wajejen ƙarfe 6 na yammaci har zuwa cikin daren Talata wayewar jiya Laraba ne wasu mutane ɗauke da bindigogi suka afkawa fararen hula a ƙauyuka da dama na da'irorin Desa da Maihanna. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 31 a cewar wasu majiyoyi. Wani mazaunin yankin da ba za mu ambaci sunansa ba saboda dalilan tsaro ya bayyana damuwa akan abubuwan da ke faruwa 'yan kwanakin nan, yana mai kiran hukumomi su dubi abin da idon basira, sannan ya buƙaci al'umma ta ba jami'an tsaro haɗin kai a ƙoƙarin neman bakin zaren rikicin ta'addancin da ke ƙara ta'azzara.
Tun da Tilberi bai ka faɗa muku ba. Sai duk babu ƙasa da kaga wani mugun bala'i na kashe-kashe kawo ƙasar Tilberi. Yanzu su mutanen Tilberi abin da suka roƙo a ƙarfafa ma sojawanmu, a ba su kayan aiki, su yi ƙoƙari su kula da waɗannan 'yan ta'adda. Tun da mutane sun talauta, mutane sun yi jiki, mutane sun bar ƙasashensu. Kai dai ga harka ga kamata al'umma su ne ya kamata su kama ma sojawa. Soja shi ya san ƙasa, shi ya san inda ɗan ta'adda yake. Ya kamata mu yi musu tanyo, mu ba su gwargwado, mu ba su ilimi da wanda mun ka sani, tunda su ma suna da nasu ilimi na tsaron ƙasa. Amma duk da haka nan ɗan ƙasa in yayi magana shi ya san inda ke mishi ciwo.
A ci gaban aika-aikar da suka kaddamar, 'yan bindigar waɗanda ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar reshen IS ne sun kai farmaki a ƙauyukan karkarar Anzuru waɗanda suka hada da Sarakwara da Tiyam da Fariye da Bisakire da Bangutande da Rigar Bibiyargu, inda suka kore ƙananan bisashe 555 da shanu 201. To amma ba a yi asarar rai ko guda ba, a cewar wata majiyar ta daban. Lalacewar al'amuran tsaro na daga cikin dalilan da sojoji suka ce sun dogara da su wajen kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Shugaban ƙungiyar agashi ta Action for Humanity, Zirbin Abbas, na mai tunatar da sojojin juyin mulkin alwashin da suka sha kan wannan matsala.
Le CNSP est interpellé par rapport à ça.
Ya ce wannan manuniya ce ga CNSP. Lokacin da suka ayyana matsalar tsaro a jihar Tilaberi da sauran jihohi ita ce hujjar da suka fake da ita. Mun yi jiran samun wani sakamako na zahiri, ko da yake har yanzu ba a makara ba, to amma mun yi zaton samun wani sauyi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A gaskiya alamu na nunin har yanzu ana gidan jiya. Muna fatan abubuwa za su canza don ganin zaman lafiya ya dawo a Nijar da ma yankin Sahel.
Et nous espérons bien pour que la paix règne au Niger et au-delà dans le Sahel.
Kawo yanzu hukumomin tsaron ƙasa ba su yi bayani ba dangane da waɗannan sabbin hare-hare. Haka kuma yunkurin jin ta bakin hukumomi a ƙananan hukumomin da abin ya shafa ya ci tura saboda wasu dalilai masu nasaba da tsarin aiki, in ji su. Kafin waɗannan hare-hare da suka yi sanadin hallaka fararen hula, ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta sanar da rasuwar wasu sojoji 17 a ƙauyen Kutugu kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso a wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kitsa a ranar Talata 15 ga watan Agustan 2023.